Yau muna 17 ga watan Ramadan, rana mai matuƙar muhimmanci ga dukkan musulmi, domin rana ce wanda a cikinta ne aka yi yaƙin Badar, wanda yaƙin Badar Kubra shine wanda ya zama yaƙin da tun da aka yi shi da musulunci ya ɗaga har zuwa yanzu bai taɓa yin ƙasa ba. To haka wannan rana ce da ya kamata mu ci gaba da gode wa Allah idan ta zagayo saboda muhimmancinta. Kuma na tawassuli da wannan rana da sahabban da suka yi shahada a wannan rana su 14 ko 13, da kuma sahabban da suka je yaƙin su 314 ko 13, da shugaban yaƙin shine Annabi Muhammad. Muna tawassuli da shi, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmi a duk inda muke a faɗin duniya. Wannan faɗa da ake tsakanin musulmi da Isra'ila da Amurka, Allah ka dammarar da Amurka da Isra'ila. Allah ka ɗaiɗaita su. Allah ka wulaƙanta su. Yanda suka tsani musulmi da musulunci, Allah ka wargaza shirinsu. Allah ka kawo ƙarshen daulolinsu don alfarma Annabi Muhammad. Alhamdulillah, yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya a wannan tafsiri da muke a wannan jami'i mai albarka. Muna fata Allah ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai da kuma fahimtar maganar Allah da ta manzon Allah. Allah ya ba mu ikon yin aiki da ita. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم بصائر من ربكم، فمن أبصر فلنفسه، ومن عمي فعليها، وما أنا عليكم بحفيظ. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. اتبع ما أوحي إليك من ربك، لا إله إلا هو، وأعرض عن المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد جاءكم بصائر من ربكم، فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. اتبع ما أوحي إليك من ربك، لا إله إلا هو، وأعرض عن المشركين. Allah Tabaraka wa ta'ala yana taiwa manzon Allah bayani domin isar da saƙo zuwa gare mu, mu al'umma manzon Allah. Ya gaya masa la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Ya ja hankalin kafirai da wanda suke bautar wani Allah, sannan ya faɗi ayyuka irin na Allah: shi yake halittar sammai, shi ya halitta ƙasai, shi yake zubar da ruwa, shi yake fitar da tsirrai. Sannan ya ce to duk wannan aikin da yake kuma fala tudriku al-absar, gani na ido baya riskar Allah, wa huwa yudrikul absar, shine yake iya ganin komai, wa huwa latiful khabir. Sai Allah ya ce qad ja'akum basairu min rabbikum, ka gaya musu ya manzan Allah, haƙiƙa hujjoji da dalilai sun zo muku daga Ubangijinku. Faman absara fali nafsi, duk wanda ya karɓi wannan hujjoji ya gane ya fahimta ya aiki da ita, to sakamakonsa da ladan da zai samu a gurin Allah zai samu ne dan kansa. La taziru waziratun wuzra ukhra. Sannan idan kai aiki na alkhairi ba za a ce a ɗauki ladanka a ba wani ba, kamar yadda in kai na sharri ba za a ɗauki alhakinka a ba wani ba. Man absara fa li nafsi, duk wanda ya abu dan kansa yayi. Wa man amiya fa alaiha, duk wanda kuma ya makance ya rufe idansa ga gaskiya, ga hujjoji, ga dalilai, ya ƙi karɓa, ya je aikin ɓata, to wannan ɓatan shi ma a kansa zai ƙare. Allah ya ce ka gaya musu wa ma ana alaikum bi hafiz, ni ban zamo mai kiyayewa a gare ku ba. Ba wai zan zo ina ta bibiyar ku ba ne wani aiki kuka yi, domin ni ba ni zan saka muku ba. Ni aiki na kawai shine in yi gargaɗi, in isar da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wa kazalika nusarrifu layati, haka nan muka saukar da ayoyi Kuma muke bayyana su ga mutane domin su lura, su izina, su aiki da su. Wal yaqulu darasta, domin su kafiran da ake aiko wa manzanni da mushrikai su faɗa su ce lallai sun fahimta, sun gane, sun karanta ko kuma sun ji wannan bayanai dama daga gurin Ahlul kitabi ɗan uwansu, to su tabbatar sun gane kuma manzo Allah sallama ya isar. Wali nubayyinahu liqaumin ya'lamun, sana da sai domin mu bayyana da shi ga mutanen da suke sun sani kuma suna fahimtar gaskiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa ittabi ma uhiya ilayka min rabbik ya rasulullah, ka ci gaba da bin abin da aka yi maka wahayi daga Ubangijinka. Allah ya sani annabi yana bi, amma yana so ya ƙara jan hankalin manzon Allah ya tabbata akan wannan biyayyar, akan abin da aka yi mishi wahayi na Alƙur'ani, to ya ɗora mutane akai kuma ya ci gaba tafiya akai. La ilaha illahu, lalle ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi cancanci a bauta masa. Wa a'rid anil mushrikin, ka kau da kai daga mushrikai, ma'ana ka rabu da su. Amma wannan aya ta sauka ne kafin ayar yaƙi. Da haka da ayar yaƙi ta zo, to ba maganan kau da kai da mushrikai. Idan sun yi ne kawai su ma a yi musu. In sun bi Allah shikenan, idan ba su bi Allah ba, ba ruwan manzon Allah da su. Amma idan suka kawo tsaiko, suka kawo tangarɗa, suka kawo matsala, za su kawo matsala akan addini, to annabi alaihi salatu wassalam Allah ya ba shi iko kuma ya kaddamar musu. Ba kama a Maka ba da aka ce ka kau da kai a gare su, duk abin da za su yi su kashe mutane, su cutar da mutane, amma manzo Allah bai taɓa ramawa ba. To amma daga baya sai Allah ya kawo ayat uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Da haka a yanzu idan kafiri ba daidai ba ya shigo gonan musulmi, to sai a ja kunnensa a koya mashi hankali. Sai Allah ya ce
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya wa manzon Allah, walau sha Allahu ma ashraku, da Allah ya so waɗannan mushrikan da suke haɗa Allah da wani wajen bauta, suna bauta wa Lata da Uzza da Manata, sannan an tambaye su me yasa kuke bauta musu, su ce ai muna bauta musu ne don su zama tsanin mu zuwa ga Allah. Kaga kenan sun san Allah. To sai Allah ce da fa Allah ya so da ba za su shirka ba. Amma wa ma ja'alnaka alaihim hafizan, amma Allah ya ce ba mu sanya ka a gare su ka zama mai kiyaye su, mai bin diddigin su, domin ba kai za ka saka musu ba, ni zan saka musu da ayyukansu. A nan mai Allah yake nuna mana a nan? Shari'a ta waye? Ta Allah ce. Idan Allah ya so ya shiryar da kai sai ya shiryar da kai, idan Allah bai so ba za ka shiri ba. Da haka idan ka ji ka ka yarda da Allah, ka yarda da manzon Allah, kana bin dokokin Allah, to ka gode wa Allah. Kada kai tinƙaho ka dinga ganin dabarar ka ce ko wayanka ne. Sannan wannan yana nuna maka kada ka rena ko ka wulaƙanta wanda ka gan shi akan ba daidai ba, domin Allah ne ya kaddara mishi haka. Abinda kaɗai zaka iya mishi shine ka ja hankalinsa ka yi mishi wa'azi. In ya karɓa shi kenan, in bai karɓa ba, ba ruwanka da shi. Magana kuma ka sa wa wani suna ka ce wani mutumin banza ne, ko wani ɗan bid'a ne, ko wani mushriki ne, wa ya saka? Domin Allah da kansa ya gaya manzon Allah wa ma ja'alnaka alaihim hafiza. Idan har Allah zai gaya wa manzon Allah da ya aiko, ban sa ka ka zama kai mai bin diddigin su ba ne, mai kiyaye su, kai aikin ka shine ka isar. Wa ma anta alaihim biwakil, kai wakil baka zamo a gare su wanda zaka zama Kana bibiyar su, kana bin diddigin su, dan ba kai za ka biya su abin da suke yi na aiki ba, ni ne wanda na ɗauki nauyin zan saka musu da abin da suka yi. To idan Allah zai gaya manzon Allah haka, to ina kuma gani ko kai? Kaga abin da yake namu shine mai wa'azi, mu faɗakar, amma shari'a ta Allah ce. Shi yasa zaka ga Allah idan yana son nuna mana aya, sai ka ga ɗan annabi Allah ya mai da shi ya zama kafiri, kamar annabi Nuhu. Ɗan mushriki sai ya zama musulmi, kamar misali a Abu Jahal da ɗansa Ikrimatu. Sannan Allah da yake son ya ƙara nuna mana wata aya, sai ya kawo Annabi Musa, ya tashi a gidan Fir'auna, ya ci abincin gidan Fir'auna, ya yi mu'amala da 'yan gidan Fir'auna, ya samu tarbiyyar gidan Fir'auna, amma sai Allah ya mai da shi annabi mursali kuma ya aiko shi. Yana son ya nuna maka shiriya ta waye? Tasa ce. Sannan akwai Musa Samiri, shi kuma da mahaifiyar shi ta wa haife shi ta jefar da shi a daji, ana cikin ruwa, ga iska, naƙuda ta kama ta, ta rasa yadda za ta shiga, ta shiga wani guri ta haihu, ta mutu. Ɗan ya tashi ba uwa ba uba ba mataimaki, gashi a daji ba kowa. Allah sai ya ɗauki wannan yaro ya danƙa shi a hannun Jibrilu. An ce Jibrilu sai ya sa mashi yatsa sai ya sha nono, ya sa mashi wani yatsa ya sha ruwa, haka ya ringa rayuwa har ya fara girma. Jibrilu ne yake kula da shi, amma da ya girma ya zama tantirin arne ɗan wuta. Kaga Allah me yake son ya nuna mana? Shari'a ta saci. Da haka ashe idan ka ga wani ya ɓata, ka kai mashi dariya. In Allah ya ga dama, kai ma baka san ya zaka kare ba. Kullum abin da ake nema shine kai ta roƙon Allah ya sa ka samu kyakkyawan ƙarshe. Shi yasa sai na Umar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ranar alkiyama da Allah zai ce kowa ya shiga aljanna banda mutum ɗaya, ya ce wallahi zan yi zaton ni ne mutum ɗaya. Bari ga irin imaninsa da irin yadda ya samun bushara da aljanna, annabi ya bashi garanti. Amma ya ce da a ce kowa ya shiga aljanna amma banda mutum ɗaya, zan yi zaton ni ne mutum ɗaya. Sai na Abubakar kwa cewa yi da ran alkiyama kafa ta ɗaya za ta shiga aljanna, ya ce wallahi ba zan tabbatar ni ɗan aljanna ba ne sai na ga ɗayan ma ta shiga. Amma mu yanzu ya muke mu'amalar mu? Sai ka ɗauka mutum yadda ka san yana cikin aljanna ma ya tsamo tsamo. Yau har mun kai matsayin da wani ma yana zaune akan lasifika zai ringa ware in wuta da yan aljanna. Shi kuma ina jin ko shine mai rabawar, Allahu a'lam. Allah ya kiyaye. Da sai Allah ya waiwaye kuma akan su kafiran. Wani aya ta sauka lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yawan maganganu akan mushrikai da abin da suke bautawa, yana cewa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Da ku da abin da kuke bautawa duka za a jefa ku a cikin wuta. Allah yana yawan bayani akan wannan. To sai muminai masu imani suka ringa yawan aibata alloli da gumaka, suna yawan maganganu akai. Har ma dai akwai lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam wasu jama'a daga cikin wato jama'a suka zo gurin shi, aka ce wato sun yi ƙungiya da shi da su Abu Jahal da Abu Sufyan da Nadar bin Haris da Umayyata da Ibn Khalaf da Uqbah bin Abi Mu'ayth da sauransu, da Amr bin al-As da Aswad, duka dai suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin su zo suka zo gurin Abi Talib, suka ce ya Aba Talib, kai babba ne a cikin mu kuma kai shugaba ne a wajen mu. Annabi yana yawan cutar da mu domin yana aibata iyayen gidanmu, yana cewa ba su da amfani, ba su da kaza, ba su da kaza, ba ma jin daɗi. To mu abin da muke gani, tun da ɗanka ne, muna so don Allah ka ƙoƙari ka hana shi wannan abin da yake yi. Idan ka hana shi, shikenan sai kowa ya zauna lafiya. Abi Talib ya kira manzon Allah, ya ce wayannan ƴan uwanka ne, a ciki akwai ammominka, a ciki akwai ƴan uwan babanka, akwai danginka, sun zo kaji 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 ga abin da suke nema. Sun ce idan ka bari su su je su yi bautar su, kai ma ka je kai bautar ka. To kuma ba haka suke nufi ba. Da a ce za su ƙyale annabi bautar shi, ai ba su ringa cutar da shi ba. To sai Annabi sallama ya gaya musu, ya ce to shi wannan aikin da yake Allah ne ya aiko shi. Sannan da a ce za a ɗora mishi rana a hannun shi na dama ya ƙone ƙurmus saboda zafinta, a ɗora mishi wata a hannunsa na hagu ya daskare ya zama ƙanƙara saboda sanyinsa, ya ce ba zai daina wannan aiki ba har sai lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana da haskensa. Don haka ba gudu ba ja da baya. To su kuma musulmi sai suka ci gaba da aibata allolinsu.
Shi Allah ya saukar da wannan aya, ya ce wala tasubbul ladzina yad'una min dunillahi. Daga yau ga doka, ku daina zagin abubuwan da suke kira suke bauta musu ba Allah ba. Ma'ana ku daina zagin gumakansu. Idan kuna zagin gumakansu, fa yasubbullaha adwan bighairi ilm, su kuma za su ringa zagin Allah saboda shishigi da zalunci ba tare da sani ba. Kaga anan me Allah ke gaya mana? Yana nuna mana ba wai iya su ba, ko mu a mu'amala tsakaninmu mu girmama juna. Domin duk lokacin da aka ce baka girmama naka ko baka girmama wani shugaba na wani, to ka buɗe ƙofar hanyar da za a ci gaba da samun matsala. Yanzu ko mu a nan ƙasar, ai babban abin da ya ja mana matsala shine irin wannan zage-zagen da ake. Misali, ina da malami ko ina da shehi wanda nake ganin sa babba ne, mai girma ne a wajen Allah, na yarda da shi. Sai kai kuma ka zo kana zagin shi. Kaga na tashi ba kai zan zaga ba, domin kai kaɗan. Sai in duba kai kuma wa kake ganin girman sa, ni ma sai in rama akan shi. Daga nan an buɗe ƙofa da za a yi ta yi. Shi yasa maka a shekarun baya, shekara 50 baya da ta wuce, ana zaune lafiya. Duk inda ka ga masallaci ana sallah, kawai zaka shiga kai sallah ka. Duk inda ka ga musulmi dan uwanka ne kawai, baka jin ko ɗan. Amma tun daga lokacin da wasu ƙungiyoyi suka fito suka fara zagin shehunan da suka kawo musuluncin, suka fara kafirta su, to daga nan sai lamari ya fara lalacewa. Wayancan shehunan na farko suka yi haƙuri, suka ringa mutuwa da baƙin ciki. Amma da ‘ya'yansu da almajiransu suka taso, sai suka ga ba za su iya jure wannan abin da ake yi wa shehunansu ba. Su ma sai suka fara ɗebo wa'annan shehunan na wa'yancan da suke zagin, su ma suka fara daddanna musu zagi da abubuwa. Daga nan sai abubuwa suka lalace. Yau za ka ga kafirai sun ban mu da yaƙi imo-imo, saboda za su ce kuma ku je ku ci kanku. Sannan a bisa bincike na ƙarƙashin ƙasa, an ce duk wannan abin da ake ta ƙarƙashin ƙasa, su ne suke tsarawa, su suke ƙara faɗaɗawa, su suke ɗaukan nauyi. Saboda me? Idan Allah ya sa musulmi da musulmi ana faɗa, to su an rage musu aiki. Wanda kowa ya sani a tarihi, akwai taro da aka taɓa yi a 1906 a ƙasar Misra, yau shekara 120 kenan. Taron da aka yi na manya-manyan Yahudawan duniya, suka ce sun yi bincike sun gano musulunci ba zai taɓa karewa ba, musulmi kuma kansu a haɗe yake, ba za su taɓa rabuwa ba. Matuƙar akwai Ƙur'ani a cikinsu ana karantawa, to ba za su bar hanyar Ƙur'ani ba. Sannan ba za a iya cin nasara a kansu ba, ba za a iya rusa musulunci ba. Yanzu me ya kamata mu yi? Sai suka ce hanya ɗaya ce, a ƙirƙiri ƙungiyoyi a rarraba kawunansu. Idan aka raba kawunansu, to musulunci ba zai taɓa yin tasiri ba, sai arna su bi ta kansu kawai su gama da su gaba ɗaya. Tun daga 1906 zuwa yanzu aka fara wannan tunanin, kuma har yanzu akan haka ake. Wancan yan kaza ne, wancan yan kaza ne. In abin da hikimar shine, yau ana faɗa ɗan izala, ɗan dariƙa ce a ai bai shafe ni ba, a kashe ɗan izala. Ana faɗa ɗan ɗariƙa, ɗan izala ce ai bai shafe ni ba, a kashe ɗan ɗariƙa. Haka ɗan shi'a, haka ɗan ƙur'ani, haka ɗan kaza, haka ɗan kaza. Da haka idan kai ma kana wa'azi, kana ci gaba da kawo rarrabuwar kan, to wannan kai ma kaman kana ba da gudunmawa ne wajen ci gaba da wannan. To a nan wannan aya tana magana ne akan zagin gumaka. Amma ba gumaka kaɗai ba, ko mu ma sai mun girmama malaman juna. Ina ɗan ɗariƙa, kada in zagi Ibnu Taymiyya. Kai kuma ka ɗan izala, kaka zaga man Shehu Tijjani. Ina ɗan ɗariƙa, kan zagi ɗan Abdulwahabi. Kana ɗan izala, kaka zaga man Shehu Ibrahim. Dan muka haka sai mu zauna lafiya. Idan ko haka taɓa su, to ni ma ko in na biyo ta kan sai na ba ta kansu, na yi fata fata da su. Domin uba bai fi uba ba, ko ba haka ba ne? Ai ko kai ne da mahaifinka wani ya zage shi, kai ma sai ka rama akan wancan. To da a ce za a iya haka a daure a cije, da za a zauna lafiya. Amma matsalar shine ba za a iya ba. Mu kuma an taɓa namu shi wani ba za mu iya daurewa ba. Domin ai duk wanda aka zagi baban shi, in dai dan halak ne, sai ya ji ba daɗi. Alal aƙalli ko ba zai fito ya dora ashar ba, to zai yi ɗan shafar kai a gane cewa ka san me kake yi. To Allah ya ce duk wanda suke zagin wato gumaka su daina, domin idan suka tashi su ba gumaka za su zaga ba, su Allah za su zaga aduwan, saboda jahilci da ƙetare iyaka bi gairi ilim. Wa kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Allah ya ce yanda kaga wa'annan masu bautar gumakan suna yi, suna jin daɗi, suna samun biyan buƙata, to haka muka ƙawata wa kowace jama'a irin aikinsu. Wanda yake aikin Allah, sai Allah ya ƙawata mashi wannan aikin, yake ganin shine mai kyau, kuma shi yake jin daɗin sa. Haka wanda yake aiki mara kyau, shi ma wannan aikin shi yake jin daɗin sa. Amma kai alqur'ani, kai manzon Allah, alqur'ani Kawai ka yi wa'azi shine aikinka. Summa ila rabbihim marji'uhum, amma makomarsu tana nan zuwa ga ubangijinsu ne ranar lahira. Duk wanda ya koma, fa yunabbi'uhum bima kanu ya'malun, Allah zai ba su labari akan duk abin da suka aikata, sannan kuma zai musu sakayya da shi. Sai Allah ya ce mai:
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون. Allah yake waiwayawa akan maganar mushrikai na Makka lokacin da suka zo gurin manzon Allah, suke cewa ya Rasulullah, ko kuma suka ce ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin su ba su san, ba su yarda cewa Rasulullahi ba ne. Suka ce a Qur'aninka kana karanta mana, kana cewa Annabi Isa yana raya matacce, kana gaya mana Annabi Musa yana da sanda, duk gashi na Alƙur'ani kana ta gaya mana, kana gaya mana Annabi Musa ya daki dutse ya fitar da idanun ruwa. To amma kai gashi har yanzu baka zo ka yi mana wata mu'jiza ko wata karama da za mu gani ba. Idan kana son mu yadda, to kai ma ka zo ka yi mana irin wannan mana. Sai Annabi ya tambaye su, to ku yanzu me kuke so? Sai suka ce abin da muke so shine muna son dutsen Safa ɗin nan da yake gashi nan a Makka, muna so ka yi addu'a ya zama zinare, kawai sai mu zo mu ringa ɗiba muna abin da muka ga dama, mun zama attajirai masu kuɗi. Sannan muna son ka nuna mana mala'iku, mu gansu lokacin da suke zuwa gurinka, don mu tabbatar cewa lallai Allah ne ya aiko ka. Annabi saboda kwaɗayinsu musulunta sai ce, shin idan na yi muku hakan za ku musulunta ku gaskata ni? Suka ce ƙwarai da gaske za mu gaskata ka. Don haka sai musulmi suka samu manzon Allah suka ce, ya Rasulullahi, da Allah mana roƙonka, ka roƙi Allahnka wannan abin da suke nema a yi masa mana, kowa ya huta. Annabi shi kuma yana kwaɗayin haka. Don haka sai ya tashi ya fara roƙon Allah, ya tafi dutsen Safa da niyyar zai mai da shi zinari, domin duk abin da Annabi ya ce a yi an gama, kun fa ya ƙone ne. To sai ga Jibrilu. Sai Jibrilu ya ce mashi, duk abin da kake so ka yi Allah ya baka dama. In ka ce dutse zama zinari, yau ya zama. In ka ce ya zama azurfa, zai zama. In ka ce kaza, zai zama. Sai ya ce amma ka sani, idan ba su gaskata ka ba, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai aiko da azaba a halakar da su irin yadda aka halakar da Adawa da Samudawa. To can kuma ga Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. In dai kana cikin su ya manzon Allah, ba za a halakar da su ba. To shi kuma Annabi rahama ne. Shi kuma Allah ilimin sa ya san cewa ko me suka gani ba za su musuluntan ba. To sai Annabi alaihi salatu wassalam sai ce to shi ba zai roki Allah su zama azurfa ko zinaran ba, domin idan ba su zama ba, in ba su musulunta ba, za a halakar da su. Gare ya ƙyale su, kada ya nuna masa ayar, a cikinsu ko ‘ya'yansu za a samu waɗansu za su iya musulunta. To shi Allah ce wa aqsamu billahi, suna rantsuwa da Allah, jahad aymanihim, ƙarshen rantsuwa suna ce masa la in ja'atum ayatun la yu'minanna biha. In dai har ka zo mana da wata aya wadda muka ganta ƙiri-ƙiri ra'ayil aini, lalle za mu ba da gaskiya da kai. To sai Allah ya ce ga amsa ka gaya musu, domin kun san shi manzon Allah in aka tambaye shi Allah ne ke ba da amsa, saboda shi dan gatan Allah ne. Allah ce ka ce musu innamal ayatu indallah, ai ita ayan nan tana nan a wajen Allah, ba ni ne zan kirkira ba, ba ni na aiko kaina ba, Allah ne shi yake da iko yi wannan. Wa ma yushirukum annaha idza ja'at la yu'minun. Sannan Allah ya ce wato shi a sanin Allah Ya san in aya ta zo ma ba za su imani ba, don haka su ba su sani ba cewa idan aya ta zo ma ba za su imani ba, saboda ilimin Allah, Allah ya riga ya sani ba za su imanin ba. Domin ai mutanen Annabi Musa da yawa da aka yi musu ayoyin sun yi imanin, da lokacin da suka ce su ba za su imani ba hatta na sama kalaman Allah, sai mun zancen Allah. Ai Annabi Musa ya zaɓi zaɓaɓɓu, ya kai su miƙaci ko sun ji zancen Allah. Da suka zancen Allah me suka ce? Suka ce hatta nara Allah, sai mun ga Allah kuma. To su ma wa'annan da annabin ya musu hakan, a ilimin Allah ya san ba za su musulunta ba, za su musulunta ba. Yasa Allah ce wa nuqallibu afi'idatahum wa absarahum, mu muke jujjuya zukatansu, ba sa iya gane gaskiya, idanunsu ba sa iya ganin gaskiya, balantana su yi imani su bi. Kama lam yu'minu bihi awwala marra, kamar da ba su imani tun farko ba, to yanzu ma idan ka nuna musu aya ko mu'jiza ba za su yi imanin ba. Allah ce wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun, mun ka basu, mun basu ne kawai a cikin fagauniya da batan su, suna cikin ɗimota, suna ta kai kawo, suna cikin wato ɗimuwa. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموت وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون.
Na'am.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا.
Na'am.
ولو شاء ربك ما فعلوه.
Na'am.
فذرهم وما يفترون.
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم ما يفترون. الله تبارك وتعالى يقول walau annana nazzalna ilaihim almala'ikata, gidan takwas ko ji masu karatun irin namu, mala'ikata ta guda takwas ne a cikin Alkur'ani. Allah ce da a ce mu ɗinnan mun saukar zuwa gare su mala'iku, ba mu sauko da annabawa ba, mu mutane muka sauko da wato mala'iku. A wata ayar na cewa law ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan wa labasna alaihim ma yalbisun. Da a ce Allah ya aiko da mala'ikun ma fa ba za su imanin ba, ta za su ya za a kawo mana mutumin da ba mu san irin kalarsa ba, ko haka ba? To sai aka aiko muku da mutane wanda za ku iya fahimtar su, ku yi magana da su, kuna tare da su, kuna cin abinci tare da su. To Allah ce da mun saukar da mala'iku zuwa gare su, wa kallamahumul mauta, sannan matattu suka zo suna yi musu magana, matacce ya tashi ya magana da su, ya gaya musu gashi gashi. Wa sharna alaihim kulla shay'in qibalan ko kulli shay'in qubulan, mu saukar a gare su kowane irin abu ya zo jama'a jama'a, ko kuma ya fuskance su, ya gaskata da gaskiyarka ya manzan Allah. A ce mala'iku su sako su ce a ai wannan mai gaskiya ne, ko kuma ta so matattu su ce ai manzan Allah gaskiya yake, ko a taso da tsuntsaye da ƙwari da dabbobi su zo su shaida ga manzan Allah, kuma da yawa ma duk sun yi. To Allah Tabaraka wa ta'ala ce ma kanu liyuminu illa an yasha Allah, ba za su yi imani ba dai sai Allah ya so, domin Allah bai so ba ba za su yi imanin ba. Allah ce walakin aksarahum yajhalun, sai dai mafi yawancin su sun jahilci haka, ba su san haka lamarin Allah yake ba. Wa kadhalika ja'alna, haka nan muka sanya inji Allah, li kulli nabiyyin, ga kowane annabi, aduwan maƙiya, kamar yadda muka sanya maƙiya kai ma a gare ka ya manzon Allah. To kowane annabi haka muka sanya shi.
Shayatinal insi wal jinni, shaydanu na mutane da shaydanu na aljanu. Yuhi ba'dhum ila ba'dhin, suna wa junan su juna zuwa juna wahayi. Zukhrafal qawli gurura, suna wato sanya maganganu na rudi a junansu. Shi aljani sai ya sa wahayi irin nasu na shaidanu zuwa zukatan mutane, su kuma mutane su je su gaba da ɓatar da ƴan uwansu mutane. To shine a nan wani babban malami Malik ibn Dinar yake cewa shaiɗanin mutum ya fi shaiɗan na aljani wato ta ƙadaranci. Shi yasa a nan Allah ya ce shayaɗinal insi, sannan ya ce wal jinni. Saboda shi shaiɗanin mutum idan kana tare da shi, in ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, zai tashi? Yana ma ku yi tare da shi har kama tilawa sai ya taya ka. Amma shi shaiɗan na aljanu da ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, zai bar wajen. Sannan shi shaiɗanin aljani zai sa ma wasu wasi ne a zuciyarka. Amma shi ko shaiɗan na mutum in ka haɗu da shi, to zai iya kashe maka kuɗi don ya ja ka zuwa ɓanna. Shi sa za ka ga kowa ya sani duk abin da ya shafi harka ta saɓan Allah, za ka ga an fi samun zumunci mai ƙarfi a wajen. Yadda za ka samu masu shan giya idan suka je sabon gari, to sai ga mutum ɗaya ya sai katan ɗaya kowa ya sha. Fi sabilin au fa fi sabilillah ba ko? So fi sabilin shaiɗan za a ci. Amma da za a haɗu mutanen kirki, sai ga kowa kaf kaf yake da nashi. To su a fannin ɓanna ne, to ai shaiɗan ne suke masu wahayi, ai wannan ba komai. Sai ya ja ka ya kashe maka kuɗi. Akwai wanda zai iya ja ka wajen saɓon Allah ya kashe ma 100,000, ya kama ma hotel, ya biya maka kai fasikanci da, amma wallahi in ka ce baka rabin kuɗin ba zai baka ba. To duka wannan sharrin shaiɗan ne shi yake. Sannan shaiɗan idan yayi ya samu galaba akan ka bai samu ba, an ce sai ya delegating wani abokin ka sai zai ta baka shawara sai ka yadda. Akwai wani bawan Allah da yake addu'a yadda Allah yake faɗa sharrin shaiɗan, sai yake roƙon Allah shi Allah ya sa ya ga shaiɗan wata rana. Sai Allah ya karɓa addu'arsa. Sannan ya shigo masallaci yana sallah, sai ga wani mutum ya shigo da kamala. An tada sallah sai shiga cikin sahu, kafin a yi ruku'u sai ya fita, kan a sujada sai ya shiga wannan. Haka ya ringa ya shiga nan ya tsalle nan har aka gama sallah bai samu raka'a ko ɗaya ba. An gama sallah ana fita, wannan mutumin sai ya gani sai ya jawo shi, kai wani irin abu ne haka? Wani irin rashin kirki ne haka? Ka shigo ka ƙi yin sallah kuma baka bari mutane sun yi ba. Sai ce a ba kai ne kake addu'a kana so ka ga shedan ba? Sai ce ya ce to ai, ya ce ai shine shedan din. Ya ce subhanallahi. Ya ce to me kake kenan? Sai ce ai ina zuwa ina bata musu sallah ne. Abin da yasa kai ban zo gurin ka ba, kai ba ta kai nake ba. Kaga wayannan mutane ina shiga wurin su, wani saura kwana ɗaya ya mutu, wani shekara ɗaya, wani shekara biyu, wani wata biyu, duk ga su nan sun kusa mutuwa. Ko ka saura shekara 30 yau ka mutu, ina ruwa da kai, me zan yi da kai? Kawai tafiye shi ya ƙyale shi. Mutumin nan an ce shi ya tare a masallaci bauta Allah kawai kenan ibada. Ga shi dan ya ce masa shekara 30. Sai ya fara tunanin a'a to ni shekara 30 ai ka ni ma je in ɗan yi ƙara'i mana. Na zauna ba na jin daɗi, ba san daɗin rayuwa ba, kaza kaza. An ce a ranar kawai ya karkaɗa babbar rigar shi, dare na ya sai tafi gidan karuwa, shi ma ya je ɗana. An ce a can ya mutu. Ashe ajalin nasa ne shi ya zo. Ya haɗu da sharrin wa? To ban da makaran ba ne, na kai na roƙon ka gashe ɗan. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa shayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrafal qawli gurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu. Da Allah Ubangijinka ya so su shiryu, da ba za su rinka aikata irin wannan abubuwan na kafirci ba. Fazarhum wa ma yaftarun. Allah ya ce ka rabu da su ya Rasulullahi, ka bar su da kafircin su da duk abin da suke gane ƙarya, shedan ne yake ƙawata musu. Domin zuyina lahum su'u a'malihim, afa man zuyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana fa inna la yudhillu man yasha. Ai da yawa in shedan ya ƙawata maka aiki, to ko me za a gaya maka akan wannan abin ka bari, ba za ka iya bari ba. Yanzu da yawa akwai wanda shaye-shaye suke yi, amma wallahi akwai wanda har kuka yake yi akan kada ya yi, amma idan an jima sai ya je ya yi. Akwai wanda zina yake yi, amma idan ya yi zai shiga cikin baƙin ciki da damuwa, amma in an jima sai ya yi, saboda mai shedan ɗin ne ya riga ya riƙe zuciyar yake tasarrufi da ita. Amma da mutum zai dage ya kama zikirin Allah, ya yawaita salati ga manzon Allah, amma da sharaɗi ya ringa cin halak.
Inda matsalar take shine duk zikirin da za ka yi in kana cin haram, zuciyarka ba za ta gyaru ba. Shi cin halal shine abu na farko, matakin farko. Inda za ka dinga mu'amala da halal, ci ka sha, kai sutura, kai komai, to duk zikirin za ka je ringa wanke zuciyarka. Wata ran da kuɗi aka ce ka zo kai sabon Allah, ba za ka iya yi ba. To muna fata Allah ya tsare mu daga sharrin shedan na mutum da na aljani. Na'am.
ولتصغي إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون.
Na'am.
أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا.
Na'am.
والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك، أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da karanta mana, ya ci gaba da saukar da ayoyi domin ƙara fuskantar da mu a inda ya kamata mu lura mu gane aikin Allah. Allah ce wali tasge ilaihi afidatul lazina la yu'minuna bil akhirati wal yardahu wal yaqtarifu ma hum muqtarifun. Afa ghayra Allahi abtagi hakaman wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba mufassala. والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. Duk wannan aiki da Allah yake yi, Allah ya ce ya ba su ne domin su karkata zuwa wannan aiki da suke, zukatansu ba sa karɓar gaskiya. Litasge ilaihi afidatul ladzina la yu'minuna bil akhirati. Zukatan waɗanda ba su imani da ranar lahira ba suna karkata ne zuwa ƙin gaskiya. Wal yardahu wal yaqtarifu ma hum muqtarifun, domin su abin da suka yarda da shi din na ƙin gaskiya da ƙin bautawa Allah shine abin da ke cikin zuciyarsu, saboda Allah ya riga ya karkatar da zuciyar akan haka. Duka wannan Allah yana nuna mana mu ƙara ganewa, mu tabbatar shi fa Allah shi yake shiryawa kuma shi ke batarwa. Man yahdillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wal yaqtarifu ma hum muqtarifun, domin su ci gaba da aikata abin da suka saba kirkira suna aikatawa na zunubi, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da yi musu sakamako da abin da suke aikatawa. Akwai zunuban da Allah yake bari sai an je lahira sannan ya kama ka da su. Akwai kuma zunuban da Allah yake kama ka da su tun a nan duniya, in an je lahira kuma ya ƙara damƙarka da su. Daga cikin irin waɗannan zunuban shine cin haƙƙin bayin Allah. Idan mutum ya zama mai cin haƙƙin bayin Allah, to Allah yakan fara hukunta shi tun a duniya. Da yawa a lokacin da yake ci za ga yana jin daɗi, yana walwala, yana yin abin da ya ga dama. Amma kaɗan ba shi shekaru sai kaga ya zama abin tausayi. Kuma wannan haƙƙin yana nan akan shi sai ya biya ran tashin alƙiyama. Kwanan nan akwai wani bawan Allah da aka ce babban ɗan damfara ne. Shi idan ya damfari mutane, idan suka gane za su yi bore, to sai ya ba mutum guba sai ya kashe shi. Haka yake, ya tara dukiya mai yawa, yana da gidaje da motoci har da gidajen mai a nan garin yake. Da zan faɗi unguwar, watakila in wani ya ji a midiya ya san da wanda ake, amma ba za a faɗa ba. Amma a ƙarshe abin da ya faru, matan shi ne su biyu suka haɗa baki suka sa mishi guba suka kashe shi. Kaga me haƙƙin su, haƙƙin mutane ne, kuma wannan abin da ya kuma yana nan a kansa. Akwai haƙƙi na biyu, shine haƙƙin iyaye. Duk mutumin da yake wulaƙanta iyaye ko yake musu, yake saba musu, to shi ma Allah baya bari sai an je lahira. Tun a nan Allah yake nuna wa mutum hukuncinsa tun kafin ya je lahira. Ko dai mutum ka ga ya wulaƙanta ko ya tozarta, ko ka ga mutum Allah ya sa shi a cikin ƙuncin rayuwa. Amma kada kuma ku ga kowa a cikin ƙuncin rayuwa ku ce iyaye taɓa, a'a. Akwai wanda Allah kuma haka ya tsara mishi. Amma dai wanda ya saba wa iyaye, to Allah yakan hukunta shi tun a duniya. Abu na uku shine haƙƙin mata da miji. Duk inda aka ce miji ya cuci mata ko mata ta cuci miji, To shi ma tun a duniya in dai sun yi tsawon rai Allah yake ramawa. Idan misali rabuwa aka yi, in namiji ne sai haɗu da matar za ta wahal da shi, ta wulaƙanta shi. Wani mutum ya taɓa zuwa gurina a masallaci can inda muke sallah da ya ce na san Allah mashi firraƙo da matar shi. Na ce matar ka yi kuma firraƙo, ce ka sake ta ma, ne ce Allah ba zai iya ba. Ya ce tsoronta yake ji, kuma in ya je kasuwa ya dawo ta sa shi a gaba, me ya samu sai ya aje mata. Ta ɗauki abin da ta ɗauka, abin da rage ta bashi, kuma ta tsitsine mashi albarka, ta ce kuma gobe ka kawo. Ta raba shi da komai, amma da aka yi bincike sai aka gano aka yi wa tsohuwar matar shi. Kaga me Allah ya kawo wanda zai rama mata. To haka ita ma in mace ce ta cuci namiji, to shi ma za ta haɗu namijin da zai ringa dukan tana cin mutuncin ta, kuma Allah ya jarabce ta da san shi da rasa yadda za ta yi. Haƙƙi na uku shine haƙƙin malami da almajiri. Shi ma duk lokacin da aka ce ka bijire malaminka, ka saba mishi, to shi ma in a kwana a tashi sai kaga wannan saba. Haka idan kai mishi abin da yake mai kyau, bana mantawa wani malamin ya taɓa mu labarin wani bawan Allah gaddi ne ya zama tsangayar malamin su. To sai kama soyayya da ƴar malamin. Malam bai sani ba. Rannan kawai malamin ya shawo kwana ya shigo gida, sai ga wannan gadin ya rungume ƴar shi. Zai so? Ba zai ji daɗi ba. Amma sai kawai da kai haƙuri, bai sai mishi komai ba. To a kwana a tashi wannan gardin ya bar garin ya tafi garinsu, shi ma ya aure, shi ma ya kafa tashi tsangaya. Wata ran shi ma ƴar shi ta girma, kawai ya shigo gida sai ga wani gadi ya rungume ta. Shine sai kawai da kai sai Allah ba a mantuwa. To kaga a nan da a ce yayi abin da ya wuce haka, shi ma fa za a mishi abin da ya wuce haka. To yasa ita rayuwa abin da ake so shi kullum da abin da za ka yi ka auna, in aka yi maka kai za ka ji daɗi? Ko mata ka aura, in za ka yi mata wani abu na rashin mutunci, ka auna kana da ‘ya, in aka yi mata haka za ka ji daɗi? Idan ke mace ce kina da miji, mafi yawancin mata daga ba sa tausayin maza misƙala zarrati. To ki auna in ɗanki ne za ki ji daɗi? Saboda me? Ita rayuwar duniya ko kafirai da kake gani irin in ka je ƙasashen Turai, wato za ga ba su yarda da Allah ba, amma sun yarda cewa duk abin da kai kai ma zai dawo maka. Ko kafirai ka je ka bincika sun san da wannan tsarin. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Akwai kuma abubuwan da shi kuma Allah yake bari sai ka je lahira. Allah ya kiyaye mu. To da haka a nan Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana Allah ya ba su ne wal yardahu wal yaqtarifu ma hum muqtarifun. Muqtarifun. Allah ce afa ghayra Allahi abtagi hakaman. Wannan aya ta sauka lokacin da suka zo gurin manzon Allah domin ya sanya wani hukunci tsakanin shi da su. To shine Allah ya ce ka tambaye su, shin wani Allah kuke neman ya zama alƙali tsakanina da ku? Wa huwa allazi anzala ilaykum alkitaba mufassalan, bayan kuma shi ya sauka muku da littafi gashi na mai rarrabe ƙarya da gaskiya. Allah ce wallazina atinahum alkitaba, ai wa'annan da aka bawa littafi at-taura, ka Abdullahi bin Salam, kamar Abdullahi dan Salam ba Yahude ne amma ya musulunta. Ya alamuna sun sani annahu munzalun min rabbika bil haqq, alqur'ani abin saukowa ne daga Allah da gaskiya. Fala takunanna minal mumtarin, ya rasulullahi kada ka zama daga cikin su, domin su wa'annan mushrikan su ne masu yin kokonto, masu shakka a cikin littafin Allah. To Allah ya san ba za ka zama a cikin su ba, amma sai Allah ke ƙara jan hankalin mu, mu ma kada mu zama daga cikin masu kokonto a cikin alqur'ani ko a cikin ayoyin Allah da ainihin abin da manzo Allah sallama ya zo da shi. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa daidai Allah ya mu a cikin ladan, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, albarkan manzon Allah. Za mu tsaya a nan sai Allah ya kawo mu sai mu za mu karanta baitoci na biyu na.
Gaskiya ce ji aka yi gaskiya na ce ga tafi ƙarfi na.
Na.
A yaro ne da mai gidansa a kasuwa. Shi mai gidan nasa mai kuɗi ne. Sai suka shiga sahun sallah a kasuwa. To shi mai gidan, a yaron suna sahu ɗaya da mai gidansa.
Na.
Sai mai gidan nasa sai ya tusa.
Sai?
Sai ya tusa. Da ya tusa, shi yaron nasa ya ji. So da haka sai yaron nasa kawai sai ya sallan a matsayin shi ya yi saboda ya rufawa Mai gidansa asiri.
mai gidansa asiri.
Sai ya fita. Sai ya sake amfani da cewa da sallarsa. To bayan an gida da sallah, bayan sai lokacin umara ya zo. Shi wannan alhajin sakamakon abin da wannan yaron nasa ya masa, sai ya biya masa umara.
yaron ya mishi,
Kuma sai da ya ga masa ga dalili. Abin da ya masa ya ji daɗi, saboda aka yi biya masa umara ita ce ne. Umara da shi da aka tambaye ni wannan umara ta sa a yaƙi.
Ai wannan sai fatan Allah sa ya ƙara yi. Ah, to ai yana abu ne mai kyau. Wato shi wannan abin da ya yi abu ne mai kyau gaskiya. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallama ana cikin tafiya, an taru da sahabbai, an kawo naman raƙumi ana ci. Sai aka ji a cikin sahabbai wani ya yi rihi. Ka san aka yi koda ba ƙara za a ji wari. To jin hakan nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce to da aka gama cin abinci aka yi komai, sai Annabi ce to kowa ya tashi ya sake alwala. Me yasa Annabi ya haka? Yawwa, saboda a rufa wa kowa asiri, ba a san wanda ya yi ba. To kaga shi addinin musulunci yana son rufa wa bawa asiri. To idan muka duba wannan za mu ga shi wannan yaron abin da yayi yayi daidai. Illa iyaka kuskuren da yayi, ba a sallah ake rufa bawa asiri ba. Domin sallan da yake yana gaban Allah ne. To saka tunda yana sallah ne ya ji mai gidan shi yayi rihi, sai shi ya sallame ya fita dan a ce shi yayi ba mai gidan ba. Shi kuma mai gidan jin daɗin hakan da ya mishi ya biya mishi umara, ya ce mishi kuma ga dalili. Tunda ta riga ta wuce ai ba wata fatawa, sai mace Allah ya saka mana alheri. Umarar shi kuma ta yi. Ko ba haka ba? Amma dai saboda gaba a gaban Allah yake. Saka bai kamata yana gaban Allah saboda ya rufa wa mai gidan shi asiri ya yanke ganawa shi da Allah saboda wannan ba. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Amma tunda yayi sai istighfari ya nemi tuba ga Allah tabaraka wa ta'ala. Shi kuma mai gidansa Allah ya saka mana alkhairi. Domin ya san alkhairi, kuma ana son mutumin da yake mai san alkhairi. Rufawa bawa asiri, misali akwai wata kissa ta wani bawan Allah. An ce aure yayi, malami ne. Da ya aure wata mata bazawara, ran da aka kawo ta ya ɗan siyo naman shi da ɗan abin shi na angwanci, yana shigowa gida dare ko sai ta kama naƙuda. Amarya da naƙuda. Dan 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 dan. Hankalin ta ya tashi. Sai ce kwantar da hankalinki. Ya mata rubutun naƙuda ta sha, ta haihu. Ya dafa mata ruwa, ta wanke jikinta, aka gyara yaro, aka yi komai. Sai da asuba ta yi, sai ya ɗauki yaron ya tafi da shi masallaci. Da ya yi sallah, sai tashi ya mutane wa'azi akan zina da abubuwa irin wannan. Sai ce jama'a, yau an wayi gari ana haihuwar ‘ya'ya ba a san iyayensu ba. Yanzu ga wani yaro nan na zo da shi, an haife shi ban san waye uban shi ba. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Ya ta yanzu ya za a yi da wannan yaron? A cikin mutanen sai wani ɗaga hannu. Sai ce ni a bani shi zan riƙe shi. Sai wani kuma ya ce a'a malam, tun da jiya ka yi aure matarka bazawara ce, ka bata, ni na ɗauki nauyin zan ringa biyan kuɗin shayar da shi. Sai mutane suka ce to wannan yafi, kowa ya yarda haka ne. Sai ce to shi ya yarda. Sai malam ya ɗauki yaron ya mayan mata. Da gari ya waye kuma ya tafi garinsu, ya sami iyayenta ya ce wance ta haihu. Hankalinsa ya tashi, dama sun san da abin. Sai ce amma abin da nake so da ku shine wancan auren da aka yi ɓatacce ne, yanzu a sake mana sabon ɗaurin aure. Aka ɗaura mashi aure da ita. Ya dawo ta ci gaba da jego, ta gama komai, ta riƙe ɗanta, ba gori ba cin mutunci ba komai, ci gaba da rayuwa da ita. To aka ce a satin daga wani gari wani mutum ya zo gurin shi yana tambaya ina ne gidan malam wani, har ya zo. Da ya zai same shi ce wallahi mafarki ne da sayyidina Rasulullahi Ya ce in zo in gaishe ka saboda ka rufa wata baiwa Allah asiri.
sallallahu alaihi wasallam.
Da Allah mu za mu iya wannan? Da Allah wanda zai iya daga hannu. A kama amarya ta kama naƙuda? A ina jin washe gari sai inda ranka. Saboda haka abin da nake so in ji hankalin ma'anar shine rufawa bawan Allah asiri abu ne mai kyau. Domin ka rufawa bawan Allah asiri, kai ma Allah zai rufa naka. Amma a ɗabi'an mu da muke mutum ya abu ɗan kaɗan ai ta yaɗawa, wala ba ɗabi'ar musulunci ba ce.
Muna fata Allah ya ba mu dacewa, Allah ya gyara halayenmu. Za mu karanta baitoci na diwani. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi qadrihi wa miqdaril azim. Alaihi salatullahi summa salamuhu salatan turakina ila zikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.